Jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Waƙar da Dauda Kahutu Rarara ake ta cewa zai sake ta, zai sake ta akan waƙar da yi wa amaryarsa, wato ko zan kaɗaɗiya, wato ko Aisha Humaira. A yanzu a safiyar nan Dauda Kahutu Rarara ya saki waƙar a yanzu yanzu, kuma ku kasance tare da mu a tasha mai albarka, za mu samu ku ta yanzu yanzu nan ba tare da ɓata lokaci ba. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Wannan waƙar da Dauda Kahutu Rarara yau Aisha Humaira, wato ko amaryarsa, mutane suna ta faɗe, suna ta cece kuce bisa yadda suke cewa waƙar akwai son zuciya, sannan kuma akan akwai son kai, saboda sun ce bai taɓa waƙa mai daɗin ta ba. To mai saurare, ku ƙara gyara zama domin sa muku full bidiyon waƙar a yanzu yanzu. Ga waƙar nan za mu saka muku ita. Na san mutane za su so su ji waƙar da Dauda Kahutu Rarara iwa amaryar tasu, wato ko gimbiyarsa Aisha Humaira. Wannan dalilin ne isa mutane suka so su zagu su ji waƙar da ɗin, amma ku tsaya ku saurari abin da ya sa ba mu saka muku waƙar ba bisa wasu 'yan dalilai guda biyu. Hakan ne isa an gano wasu abubuwa da suke faruwa a cikin bidiyon waƙar, ana so a kammala haɗe su ba gama haɗe su ba. Hakan ne yasa muka wa masu saurare haƙuri saboda su ɗan dakace mu kaɗan domin samun su samu su waƙar. Nan da an jima za a saki sabon bidiyo tare da full waƙar gabaki ɗinta daga farkonta har zuwa ƙarshen ta. Fati Nijar ta fito ta taya amaryarta, ko kuma a ce ‘yar uwarta, murna bisa yadda ta ce tabbas gaskiya wannan bikin da aka yi ya bata nishaɗi, sannan kuma abin da ya burge ta Dauda Kahutu Rarara bisa yadda nuna mata so da ƙauna fili har da na ɓoye. Wannan dalilin ne yasa ita ma ta ce to dole ita ma ta yi mata waƙa sabuwa bisa yadda ta nuna farin cikinta da ƙoƙarinta, saboda ta ce ita ba abin ta bata mota ba, saboda ta ce idan mota za ta bayar wani ya riga ta, idan gida ne ma an riga ta. Haka zalika ta ce ko kuɗi za ta ba amarya Aisha Humaira, ta san an riga ta. Hakan ne sai ta ce ba ta da wata gudunmawa da za ta yi wa Aisha Humaira face kawai ta mata waƙa mai daɗi. Abin da Fati Nijar ta faɗa wa duniya kuma ta faɗa masu ita, wato ko Aisha Humaira, ta ce Ubangiji Allah kawo ƙazantar ɗaki mai ɗorewa. Hakan ne yasa ta ce to tabbas gaskiya duk inda ake neman namiji a duniya babu irin Dauda Kahutu Rarara, bisa yadda ya gama yawo da Aisha Humaira kuma daga baya ya aure ta a matsayin matarsa. Kaga mutane ba kowa ne zai karɓo wannan uzurin ba, sannan kuma ba kowa ne zai da wannan lamarin ba, saboda ya tabbatar da hankalinta da kuma tarbiyyarta, sannan kuma da nutsuwarta. Hakan ne yasa ya zaɓe ta har ta zama masa mata a ƙarshe. Aisha Umar ta nuna godiyarta bisa yadda Fati Nijar ta taya ta murna, ta ce tabbas ta tabbatar da Fati Nijar tabbas masoyiyarta ce, sannan kuma mai ƙaunarta ce nan. Hakan ne yasa ta ce tabbas sha Allahu ta zama mata goma ta arziki bisa yadda ta nuna farin cikinta kuma ta nuna mata ta ji daɗi har cikin zuciyarta. To mai saurare, in dai kana tare da mu a tasha mai albarka, tashar Arewa Blog TV, zaka dinga jin gaskiyar abin da yake tafiya, kuma sannan zaka dinga da gaskiya, saboda tasha ce wacce bata ci masu wani, sannan kuma tasha ce wacce bata kawo muku shaci faɗi, tasha ce mai kawo gaskiya da gaskiya. Ku ƙara kasancewa tare da mu a tasha mai albarka, domin tashar mai albarka Arewa Blog TV ta ku ci. Mun gode sosai.